الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko dai ba malami ne ni ba, ko ba gaskiya ba, amma dai tunda an ce wani abu zan iya faɗa. Kamar yadda ake faɗa kowane lokaci ne zan fara shi. Muna fata da azuminmu da sallolinmu da addu'o'inmu gabaki ɗaya, muna fata Allah shi karɓa. Kuma kamar yadda muka yi wannan lokaci na wannan shekara, muna fata Allah ya ba mu nisan kwana mu sake ganin na baɗi idan Allah ya kai mu. Sannan muna roƙon Allah wayan suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun futa, ko kuma Allah ya kyauta namu zuwa. Kaɗan daga abin da ke so in faɗa shine ma'anar, wato manufar saukar da Alƙur'ani gaba ɗaya ita ce mutane su san girman Ubangijinsu, san girman Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya zama na tsakaninsu da shi ko meye kai tsaye suke tafiya nema, ba sai sun bauta wani guri ba. Kuma ya zama na ba sa yin shirka a tsakaninsu da shi, mana ba sa haɗa wanda Allah a cikin dukkan ibadunsu. Kusan shine babbar manufar saukar da Alƙur'ani. Sannan annabawan da aka turo musu ya zama su suke karɓar saƙo da wurinsu, dukkan abin da za su yi ya zama daga wannan annabawan suka zo musu a gurin suke karɓar saƙo. Misali kamar yanzu mu, duk abin da za mu yi ya zama daga wajen manzanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam karɓa. Da haka ma Allah yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Ya ku wanda kuka imani, kar ku gabaci, wato kar ku gabatar da aikinku gabannin Allah da manzansa su ce muku ga yadda za ku yi. Ji tsoron Allah a cikin ayyukan da kuke gabatarwa. Allah mai jin ku ne, mai ganin ku akan dukkan abin da kuke aikatawa. Kenan idan ka gabaci Allah da manzansa akan kowane irin aiki, to yanzu aikin naka ne, ba su suka saka ba. An gane? Dan adam abin da ake so musulmi ya yi, dukkan abin da zai yi ya zama sai da Allah da manzansa suka ce masa yi sannan yake yi. Za mu ga cewa idan ana karanta Qur'ani kowa ya nutsu, saboda ba za ka taɓa jin wani abu mai daɗi a duniya, zance mai daɗi ina Alƙur'ani ba. Da haka idan ana yi za ka ji kowa ina cikin nutsuwa. Da kullum ke ji hankalin yan uwa musulmai, alal aƙalla a ce kowanne daga cikinmu akwai wasu surori ko wasu ayoyi wadda ya san abin da suka faɗa idan an faɗe su. Wato ba ƙaramar illa ba ce a zo ana karanta Alƙur'ani ba ka ɗan tadabirin kowanne abu, illa ce ƙatuwa. Kuma wannan shi ne sa kowanne irin wahami aka zo maka sai ka ɗauka. Idan da a ce abin da ake karantawa kana bin sa ɗaya bayan ɗaya, kana fahimtar da abin da ake gaya maka, to zai yi wahala a gaya maka abin da bai daidai baka yadda. Saboda Allah ce innahu laqawlun fasl, shi zance ne daki daki a rarrabe. Yanzu muka bayan mallam ya kafin ya fara karatun nan ma ya gama bayaninsa, ayar da aka fara ja sai yake gaya mana cewa wannan aya tana magana ne akan aure da kuma saki, wato hukunce-hukuncen aure ne da saki. Kenan aure akwai hukunce-hukunce yadda ake yin sa, haka shi ma saki akwai hukunce-hukuncen yadda ake yin sa. Kaga mu sakin muke kawai, ya hukuncin yake a ba ruwanmu da shi. Auren muke kawai, ya hukuncin auren yake ba ruwanmu da shi. Saboda Alkur'ani ya zo da dukkan rayuwa ne gaba ɗayanta, gaba ɗayan rayuwa ta duniya da ta lahira. Da haka za ga a wani gurin ya baka labari ne kawai.
To dai baka labarin kawai kuma ba labari ba kawai ba, a'a, ba ka yi dan ka yi izina da wannan labarin. Idan kyakkyawa ya haifar, to kai ma ka yi wannan zai zama maka kyakkyawa. Idan mummuna ya haifar, to kai ma ka bar wannan abin dan zai haifar maka da mummuna. In ban manta ba, yanzu a ƙarshen bayanin da malam yake, ya ba mu labarin wasu dubban mutane suka to dan me? Dan jin tsoron mutuwa. Saboda mutuwar kuma ta Allah ce, yake kashe shi ne yake rayawa. Tsoron mutuwa kuke ji? Eh, to shikenan ku mutu. Sai me? Sun mutu. Kaga ba ku wanne sai ta yi sun ba Allah ba. To amma da tsoron Allah suke ji, da ba su tafi ko ina ba. Da tsoron Allah kawai suke ji, to ba saboda sun san duk inda suka je mutuwa ta same su. To saboda haka da ba su gudu ba. Dan kamar yadda ya faɗa, la malja wa la malja minka illa ilayk. Babu wanda wata mafaka ko wata inda zaka gudu sai gawa, sai dai gurin Allah din. To ka gudu da gurin Allah, to ina zaka je? To idan wani abu ya same ka na tsoro, da in ana jin tsoron Allah ba gudu ake da gurinsa ba, gurinsa ake sake koma. Sai a kwankan da kai kuma sai yaye wannan abin da ake gudu. Saboda haka a taƙaice dai abin da ke so an gaya mana shine Alƙur'ani in ana karanta shi kamata mutum ya rinka yin tadabbarinsa. Ina tuna abin da yake ciki kuma ina amfani da abin da ake gaya masa. Kar mu ɗauka kaman gurin fira muka zo mu ɗauki mu yi fira kawai mu tashi. A'a, ya kamata duk abin da aka gaya maka je ka tsinci wani abu a ciki. Duk abin da aka gaya maka na Alƙur'ani ka je ka tsinci wani abu a ciki. Ka san cewar eh, wannan abu an ce wannan mai kyau ne, to ka tsince shi, ya ake yin sa ka koye shi. Wannan abin ce mara kyau ne, kai ƙoƙari ka ga me ka guje shi. Wannan shine manufar. Amma abu na farko da ake so shine ka haɗa alaƙarka da Ubangijinka. Ka san alaƙar da take tsakaninka da Ubangijinka. Sannan ka san alaƙar da take tsakaninka da manzanka. Sai ka san alaƙar da take tsakaninka da iyayenka. Sai ka san alaƙar da take tsakaninka da ƴan uwa musulmai. Ka san kuma alaƙar ka tsakaninka da mutane gaba ɗaya. Saboda haka wannan gurin makaranta ce. Kullum nakan yi wata magana a can cewa duk wanda ya zo Zamfo daga garinsu jahili, ko daga ƙauyensu ko daga ƙasarsu, ya zo ya koma jahili bai amfani komai a Zamfo ba na ilimi, gaskiya ya yi asara ba ƙarama ba. Kowace plaza, alhamdulillah, Allah ya arzuta wanda malamai suna gaya mana Allah ya ce manzansa ya ce. Sannan bayan wannan aka zo aka buɗe masallacin Juma'a. Alal aƙalla ko ba ka zuwa gurin tafsiri ka zo masallacin Juma'a ka je huɗuba. A wannan huɗubar za ka yage wani abu. Wataƙila saɓanin ƙauyenku, wataƙila ba masallaci ma a garin. Sai kai tafiya doguwa ka je masallacin. Idan kai matashi ne ma ba lallai ka je masallacin ba. Ni garinmu yana daga cikin irin wannan wanda ta sa aka yi ƙoƙari aka gina masallaci na Juma'a. Saboda idan kai tafiya nesa ka je masallacin, kafin ka je ma kuma sannan in muka kalla irin huɗubar da ake yi mana a can ba ita ake mana a nan ba. Nan huɗuba ake ingantacciya akan abin da ya taso, akan abin da ya dace. Can kuma kullum in ka haɗa malaman guda 100, huɗuba iri ɗaya ce. Wanda ake gaya ba shi kansa bai san abin da ake faɗa ba. Shi da yake faɗa shi ma kansa malamin bai san abin da yake faɗa ba. To kaga ashe kai da ka zo na a matsayin ka zo neman kuɗi ko ka zo bariki, wallahi idan ka koma can kai ne malamin. In dai ka tsaya kwantar da hankalinka, wallahi in koma can kai ne malamin. Saboda haka ya wa mu ji tsoron Allah akan abin da ake kiran mu. Kuma abu tsoron Allah na farko shi ne kamar nan ke gaya mana, mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun tsamar da kanmu, mun tsamar da iyalanmu, mun tsamar da dukkan wanda yake ƙarƙashin mu daga wuta. Saboda wannan tafiyar ƙararriya ce, kamar ma ta ƙare. Da haka manzo Allah ke cewa shi ya ɗauki duniya kamar wato matafi, ko kuma wato kamar duniya kamar wata inuwa ce da ya samu a cikin tafiyarsa, zai kwanta ya huta, wadda idan an tashi a wuce. Haka ya kamata kai ma, mu ma haka ya kamata mu ɗauki duniyar. So da haka mu ji tsoron Allah a cikin al'amuranmu, kuma abin da aka karanta mana wato mu yi ƙoƙari mu ga muna yin amfani da shi kamar yadda aka gaya mana, kuma sannan mu ci gaba da mu ma karatun kamar yadda ake karanta mana. Kar ya zama na kawai ji kawai muke yi, in mun tashi kuma mun manta. Kar ya zama ji muke kawai, idan mun tashi mun manta. A'a, mu rinka ɗan karantawa mu ma muna ɗan fahimtar wani abu. Wani abu za mu fahimta shine zai sai mana garkuwa wadda a duk inda muke, insha Allah, in muka ɗauko Qur'ani muna karanta, muna fahimtar ainihin wasu abubuwa. Muna fata Allah ya taimake mu. Wannan guri namu Allah ya tsare mana shi.
Kuma Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya mana albarka a rayuwarmu, Allah ya mana albarka a kasuwancinmu, Allah ya mana albarka a wannan guri namu, Allah ya mana albarka a iyalinmu, Allah ya mana albarka a abincinmu. Ya Allah, ka mana albarka a abin shanmu. Ya Allah, muna roƙonka dan tsarkin sunayenka, dan sufofinka maɗaukaka, wannan guri namu da fitina taso, Allah kwanta mana da ita. Kuma duk albarka, duk alkhairin da yake ciki, ya Allah, muna roƙonka ka bamu. Ya Allah, wannan wata da muke ciki, dukkan alkhairin da ke cikinsa, ya Allah, ka tabbatar mana da shi. Ya Allah, kare mu daga dukkan sharrin shaidanu. Ya Allah, wannan kwanaki da suka rage wannan ba su zo ba, Allah ka ba mu ikon azumtar ranakunsa. Allah ka ba mu ikon tsayawa cikin dararensa. Ya Allah, kuma ka ba mu ikon yin mu yi dan kai. Allah kuma muna fata ka karɓa. Allah, muna fata ka karɓa. Allah ka taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Saka da alkhairi.
A ka tsaya mana mala. Ai an gama ai. To Allah ya saka da alkhairi. Malam ya ce ba malami ba ne shi, amma kuma bayanan da ya yi an san cewa malamin ne. To Allah ya saka da alkhairi. A wannan guri na Zamfo, Ubangiji subhanahu wataala ya sa masa albarka. Kuma malam suna daga cikin waɗanda suka assasa wannan alkhairi. Ubangiji subhanahu wataala da ya nufi Zamfo da alkhairi, sai ya zama mutanen da suka fara zama kusan mafi yawansu mutane ne masu son addini. Na haka ko mutum ya zo mai wani irin hali, in ya samu kansa a cikinsu, to zai ƙoƙari shi ma ya kamanta. Alal aƙalla muna iya cewa a wannan guri na zamantakewa, alal aƙalla abubuwa na alfasha ba a bayyana su a fili. Kowanne iri ne mutum in ya zo, za ga yana ƙoƙari ya siffanta da siffa ta addini. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne ba. Kuma dama shine babban abin da musulunci yake ta jan hankali a kai. An gane? To lallai wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya sa wannan alkhairi ya ci gaba da malala. Gashi nan kowace plaza aka buɗe, ƙoƙari ake a yi masallaci. Tafsirin nan ma ina ji tafsiri uku aka yi ko? Nan muna tafsiri, Zamfo ana tafsiri, Fabdal Plaza har Rahama ma ko? Rahama ma ana yin tafsiri. Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Kuma wanda suka asasa wannan alkhairi su malam, wannan alkhairi zai ci gaba da zuwa musu. Sadaka ce jariya. Duk wanda ya zo ya dora akan abin da suka fara, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa musu. Wannan tafsiri muna godiya ga duk waɗanda suka ba da gudunmawa. Abu na farko, mai wannan gida ƙwarai da gaskiya ba mu gudunmawa mai ƙarfin gaske. Za ku ga Manara TV suna ɗauka. Kusan shi ne ya ɗauki nauyin ɗaukar tasu da kuma transmitting ma da ake a cikin wata na azumi mai albarka a Manara TV. An biya maƙudan kuɗaɗe. Na alal aƙalla ko cameraman abin da zai je ya dawo, zai kullun ya zo kullun ya tafi, ka san cewa lallai ba ƙaramar hidima bace ba. Sannan kuma ga abin da aka biya na airtime wanda ake transmitting a Manara TV. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sa masa albarka a cikin dukiyarsa. Sannan kuma da manaja na wannan gida, Kamalu, da sauran alhaji da suke ofis ɗin Ibro da sauransu, da sauran gaba ɗaya mazauna wannan gida da suke haƙuri da mu. Ranar Juma'a kun ga ba a yin fakin gaba ɗaya a gidan, sai su aje motocinsu a waje domin su ba mu dama mu yi sallah. Muna yi musu godiya da waɗanda suke kula security mu, su Malam Aminu da Mustapha da sauransu duka, da kuma 'yan agaji, kwamandan mu na agaji, da aikin mu na wannan masallaci Malam Sadi, da sauran 'yan agaji da muke ta gurmaya da su tun daga farkon azumi har zuwa yanzu. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sanya musu a mizani gaba ɗaya. Da shi Abdul Basit, wanda kullun nan da shi muke farawa, dan agaji ne kuma cameraman wanda yake ɗaukar wannan aiki da ake yi. Muna fata shi ma Ubangiji subhanahu wataala ya sanya masa a mizani, da duka masu saurare, da su Buci. Eh, Malam Buci, ina yake Buci? Sarkin ƙoƙari. Dan gaskiya yana cikin manya-manyan hadimai na masallacin nan, masu arrangement da shirya mana. Hasali ma duk wannan kyamarorin a gurinsa suke, kullum shi yake ɗauka, shi yake kawowa. Kafin Abdulbasit da ya zo ma ya zo ya ɗora kyamara. Kaɗan ya rage ma shi ya zama kyamaraman ɗin. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sa masa a mizani, da duk wanda yake taimakawa, da dattijanmu da suke taimaka mana da shawarwari, suke sauraron abin da muke faɗa kuma suke nusar da mu idan ta kama a nusar. Duka muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sanya a cikin mizani. Wanda kuma hankalinmu bai kai gare su ba, to sai a yi haƙuri, a yi mana afuwa duka gaba ɗaya. Ubangiji subhanahu wataala ya tara mu a cikin Wannan aiki ya saka mana a mizani gaba ɗaya. Duk wanda suke ba da gudunmawa a wannan masallacin da dukiyarsu da shawararsu da jikinsu da aikinsu duka, Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya maimaita mana, ya nuna mana shekara mai zuwa. Malam ya riga ya gama addu'a. Dukkan wani alkhairi ya Ubangiji ka saukar da shi a wannan kasuwa, dukkan wani khairi ya Ubangiji ka, dukkan wani sharri ya Ubangiji ka tsare mana shi. Manya-manyan 'yan kasuwa masu jari a cikin mu na hannun dama, Ubangiji ya tsare musu jari. Marasa jari a cikin mu irin mu na hannun hagu kuma, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su. Masu jari Allah ya tsare musu, marasa jari Ubangiji subhanahu wataala ya ba su. Ya Ubangiji, ka san mu nan duka 'yan kasuwa ne, kuma kasuwa sai da jari. Ya Ubangiji, ka ba mu jari mai amfani kuma ka tsare mana. Fitinar da ta taso a wannan kasuwa, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya sauwaƙe mana. Muna tawassuli da karatun mu na Alƙur'ani da tafsirin mu da azumin watan Ramadan da tahajjudi da tarawihi. Ya Ubangiji, ka ɗauke mana wannan fitina. Ya Ubangiji, ka nuna mana ƙarshen ta. Ya Ubangiji, ka mai da al'amuran mu na kasuwa daidai yadda aka saba. Ya Ubangiji, ka tsare mu dukkan wani sharri. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله منه وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله منه وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر ما استعاذك منه عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وأمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وأمل، ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك، اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء. أقض عنا الدين، أقض عنا الدين، أقض عنا الدين، وأغننا من الفقر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.